Mu tana magana akan bayan Ramadan. Kafin mu fassara huɗuba, mun tashi da rashin Dr. Idris Abdullahi Dutsen Tanshi, wadda ina tsammanin mutane da yawa sun ji labarin haka. Yadda ma labari ya riske mu, an riga da an yi jana'iza. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi kurakuran da ya aikata, muna roƙon Allah ya yafe masa. Majalisinsa da iyalansa duka muna musu ta'aziyya. Ubangiji Allah ya gafarta kuma ya ba da haƙuri. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mutuwa tana nan kan kowa kuma ba ta sanarwa. Roƙonmu shi ne Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa da ayyuka nagartattu. Huɗubar mu takenta shi ne bayan Ramadan. Me ya kamata mutum ya zama bayan Ramadan? Fatar dai shi ne duk waɗannan abubuwa da ake ta faɗinsu, ana ta faɗinsu ne saboda ɗan adam ya samu ya shiga aljanna. Amma da yawa hankulan ba a nan suke ba. Hankula suna nan akan yayayen duniya, kuma ga irin yadda duniyar take. Ba wanda yake da tsammanin wannan mutumin a wannan lokacin zai bar wannan duniyar, kuma ga shi ya bari. Kuma shi kenan har abada, har abada an gama. Kuma gobe kai ne ko ni, ko wancan, ko waccan, ko waccan, ko waye. Allah baya ba da notice, kuma duniya baya barinta ta tsaya dan wani ya mutu. Tafiya kawai za ta, ba wani abin da za a daina. Ka ɗauka dan ka mutu ba abin da za a daina. Komai yin sa za a yi, tunda manzo Allah ya tafi ba a daina komai ba. Ba wani wanda dan ya mutu za a daina. Jama'a, mu kyautata ma kanmu zato. Mu kyautata ma kanmu zato. Daina mummunan zato akan mutane. Ka zauna kai ta rubutu na maganganun da ba su kenan ba. Ba daidai ba ne. Al'umma a ji tsoron Allah. Wallahi ina tausaya ma al'umma. Mutane suna kallon kamar duniyar nan in an mutu a cikinta ba abin da za a yi. Za a yi. Wannan ya fito a nan ya zagi wannan, wannan ya fito ya ɓata wannan, wannan ya fito. Duka abin da ka shuka shi za ka girba. Ka yi wa mutane kyakkyawan zato. Ka daina bibiya sai ka samu laifin mutane. Allah in haka zai yi maka ba za ka tsira ba a lahira. Ina jin tausayin wasu mutane ma. Ba ka da aiki sai bibiyan yadda za a yi a samar da wani sharri a kan wani. In Allah haka zai saka ka a gaba ranar tashin alkiyama ya maka wannan binciken, ba za ka tsira ba. Annabi cewa man nuqishal hisab faqad halaka. Duk wanda Allah ya ce zai masa ɗaya bayan ɗaya tonon silili, wallahi ba zai tsira ba. Ba wanda ya isa ya tsira a cikin mu wallahi. Dan haka mu yi ma kanmu kyakkyawar fata, mu rinka yi ma kanmu kyakkyawan zato. In laifi ya faru, je kai masa nasiha, gaya masa, ja hankalin mutum. Wannan shine abin da addini ya sani. Amma fallashe-fallashe da tone-tone da bincike-bincike, wannan wani matsala ne. Mutum ya ci gaba da yi, ba wai cewa muke ka daina ba, ka ci gaba da yi. Ai kowa abin da ya shuka zai girba, kowa abin da ya, kuma kamar yau bayan Ramadan me ya kamata mu zama? Mun koyi darussa cikin watan Ramadan, me ya kamata mu zama bayan Ramadan? Shine hudubar za ta yi magana. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi. Muna neman tsari daga sharrin rayukanmu kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, babu mai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, Nan ya halitta a jikin wannan rai ɗin matar wannan rai ɗin, kuma ya watsa a tsakaninsu maza da mata wajen haihuwa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa buƙatunku, kuma ku ji tsoron Allah wajen yanke zumuncin. Allah ya kasance a kan ku mai saurare ne da abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana tabbatacciya. Allah zai kyautata ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya yi ma Allah ɗa'a, ya yi wa manzon Allah ɗa'a, to wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka lalle mafi gaskiyar zance littafin Allah ne. Mafificiyar shari'a mafi alheri ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun abubuwa cikin addini. Dukkan wani ƙagaggen abu a addini bid'a ce, kuma dukkan bid'a ɓata ce, kuma kowace ɓata wuta take zuwa. Bayan haka ya ku musulmai, wannan watan alheri da kyauta ya tafi. Yanzu abin da ya rage begensa kawai na rabuwa da ake a cikin zukata, nan ma wasu ne suke begen rabuwa da shi ɗin, wasu kan ma sun manta da shi. Muminai masu gaskiya da gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala, masu imani a cikin zukatansu, suna jin takaici da raɗaɗi na rabuwa da watan Ramadan saboda alhairan da yake ciki. Domin su sun zamanto sun yi kira, sun yi addu'o'i, sun yi ibadoji iri daban-daban, kuma babban abokinsu na alheri mai ɗora su akan ayyuka nagartattu ya musu bankwana. Mafi tsadar masoyi shine watan shaharu Ramadan, wanda ya zo da gafara da ‘yantawa mutane daga barin wuta, da kuma zo da alhairai iri daban-daban. Dai har yanzu zukatan waɗanda suka yi imani bata gushe ba tana roƙo da ƙauna na jaddaduwar sabuwar sake gamuwa wata shekara. Nan kuma suna roƙo har yanzu da tsamar ƙauna da suke da shi na karɓan ayyukansu a wajen Ubangijinsu mafi ɗaukaka. Cikin abin da suka gabatar a cikin wannan wata mai alfarma na daga nagartattun maganganu da kuma ayyuka da suka aikata. Ya ku musulmai, me zai biyo bayan Ramadan? Tambaya ce wadda ya kamata kowa ya buƙaci amsa a cikin zuciyarsa kuma ya yi maransa hisabi da irin amsar da zai bayar. Baya cikin siffar muminai musulmai bayan Allah a ce sun bar yi ma Allah ɗa'a domin watan Ramadan ya wuce. Muminai daga cikin siffofinsu shine za su ci gaba da yi ma Allah ɗa'a bayan wucewar wannan watan Ramadan. Bal ma muminai masu gaskata Allah bayan Ramadan suna ma cikin tsoro da damuwa da kuma rafkana da jin tsoro. Ko an ɗaukaka aikinsu an kai shi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ba a ɗauka ba, ko ba a karɓa ba. Suna ne da kyakkyawan tsammani da ƙauna a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma har yanzu suna addu'a kuma suna roƙon Allah akan cewa shi Allah ɗin ya karɓa musu. Muna roƙo ya Allah ka karɓa mana ayyukan da muka yi cikin wannan watan. Sannan kuma da irin kyautata ayyuka da suka yi da kyakkyawan zato ga Ubangiji, sun himmatu ƙwarai da gaske wajen cewa Allah ya karɓi wannan aikin. Domin suna jin tsoron kada sun sha ishirwa, sun sha yunwa, sun sha rashin bacci, kuma Allah ya dawo da wannan aiki. Allah ka karɓi wannan aiki. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi da shi da waninsa daga matar manzon Allah Aisha tana cewa ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan ayar. Ayar tana cewa waɗanda suka bayar da abin da muka ba su, amma zuciyarsu tana cikin firgita da tsoro, wasu na jin tsoron komawa wajen Ubangiji. Aisha ta tambayi Annabi take cewa, shin waɗannan mutanen kan su ne waɗanda suke shan giya, suke sata, su yasa suke jin tsoron gamuwa da Allah? Manzon Allah ya ce a'a, ya ke ‘yar mai gaskiya. A wata ruwayar ya ce ko ya ke ‘yar Abubakar. Ai waɗannan mutane su ne waɗanda suka yi azumi kuma suka yi sallah suka yi sadaka, amma suna jin tsoron ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan daga cikin siffar masu imani. Duk inda kai aiki to kana da jin tsoron ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Wajibi ne ya zamanto ka roƙi Allah ya karɓa.
Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, lokacin da ya gina ta da shi da ɗansa Ismail cewa yake, ya Allah ka karɓa daga gare mu. Ya kai bawa da kai azumi, ka kalli wanda yake addu'ar a karɓa masa aikin, shine Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Ismail, ƙololuwar daraja. Sannan kuma ka kalli abin da suka gina, shine ɗakin Ka'aba suka gina. Sannan ka kalli gurin da suka yi ibadar, wanda kai baka da ko ɗaya a ciki. Amma duk da haka Annabi Ibrahim yana jin tsoro, yana roƙon Allah ya karɓa masa. Ina mu da muke nan? Da haka ka tsananta addu'a a wajen cewa Allah ya karɓi ibadarka cikin wannan wata. Ubangiji ya ce irin waɗannan mutane su ne suke da gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri. Ali ibn Abi Talib yana faɗa yana cewa Allah ya yarda da shi. Yace ku kasance a wajen karɓan aiki kuna da himma matsananciya da roƙon Allah akan ya karɓi aikin ku sama da aikin da kuke aikatawa. Ku roƙi Allah sama ya karɓi aikin ku sama da yadda kuka yi aikin. Sai ya ce, ba ku ji faɗin Allah ba ne da ya ce ai yana karɓa ne kaɗai daga wajen masu tsoron Allah. Abdullahi ɗan Umar Allah ya da shi yake cewa wani mutum ya shiga wato wajen babansa. Mutumin da ya shigo sai yana roƙon babansa dinari. Sai ya ce ma ɗansa Abdullahi, ya ce ba shi dinari, sai ya ɗauka sai ya ba shi. Lokacin da ya juya baya ya tafi, sai Umar yake ce ma ɗansa, Allah ya karɓa. Abdullahi yake ce ma babansa, Allah ya karɓi wannan sadakar da kai daga wajenka ya babana. Ya ce, a baka ji abin da Allah ya faɗa ba? A Umar yake cewa da na san an karɓi sadaka ta a sujjada ta guda ɗaya, babu shakka ko wannan dirhami da na bayar sadaka, babu shakka da zan kwana ina farin ciki. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi yana karɓa daga masu tsoron Allah. Mafi yawan abin da ka rasa shine na rayuwa ya tafi a cikin wannan lokaci. Kuma ajali yana kusato ka saboda ƙarewar kwanuka. Mafi tsarkin abin da ya kamata ka fi ƙauna a wajen mumini shine ka fi ƙaunar karɓan aikinka a wajen Allah. Ku roƙi Allah ya ku bayin Allah, ku da kuke ji da irin bankwanan da kuka yi watan Ramadan, ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga wajen ku kyawawan ayyukan. Kuma ku roƙe shi gafara ya yafe muku zunubanku, ku roƙe shi ya ‘yanta ku daga barin wuta. Ku sani ya ku bayin Allah, shi mumini na gaskiya halinsa bayan watan Ramadan kamar halinsa ne a cikin watan Ramadan. Yana yin ƙoƙari wajen ci gaba da aikata aikin ɗa'a a wajen Allah, da dawwamuwa akan aikata aikin alheri da karanta Alƙur'ani. Domin ai bai kasance yana bautar Ramadan ba, a'a, innama ya kasance da yana bauta ma Ubangijin Ramadan. Shi ko Ubangijin Ramadan shine Ubangijin dukkan watanni gaba ɗaya. Don haka ka ci gaba da bauta ma Allah, ba Ramadan kake bautawa ba. Ya ku musulmai, yana daga cikin ayyuka nagartattu da mumini yake kwaɗayin Allah ya karɓa masa ya kuma cika masa a cikin waɗannan ‘yan kwanaki na watan Shawwal. Wato shi ne yin azumi guda 6 cikin watan Shawwal. Hadisi daga Abi Ayyub al-Ansari yana cewa Allah ya daɗe shi, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wanda ya azumci Ramadan sa'annan sai ya biyar da 6 bayan watan Ramadan a cikin Shawwal, za su kasance masa kamar ya azumci shekarar gaba ɗaya. Malamai suka ce, ai yadda sha'anin yake, ya azumci kamar azumin shekarar gaba ɗaya. Yace domin wato kyakkyawa ana ba da gomanta ne misali. Saboda haka Ramadan yana daidai da wata 10, shidansa kuma suna daidai da wata 2. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa ga dukkan waɗanda suka yi azumi da dukkan waɗanda suka yi tsayuwar dare. Roƙo muke Allah ya mai da mu wani watan Ramadana ɗin na shekaru masu yawa. Ya ku musulmai, hakikatan idan wannan lokacin ibada na Ramadan ya ƙare, to ai lokacin addu'o'i ba su ƙare ba, kuma lokacin tsayuwar dare bai ƙare ba. Gaba gare mu akwai lokuta ƙididdigaggu da dama Da wasu dama da Allah yake ba mu ɗan adam masu bibiyar juna don aikata aikin alheri. Gaba gare mu akwai lokaci mai maimaituwa a cikin dare da rana, shine na lokuta guda biyar da ake salloli guda biyar, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku kiyaye akan salloli da ma sallar tsakiya, ku tsaya a wajen Allah kuna masu ƙasƙantar da kai gare shi. Gaba gare mu akwai tsayuwa ta dare wadda ita ba ta ƙarewa, akwai shafa'i da wutiri, akwai tahajjud, akwai qiyamul laili duka a ciki. Allah ya ce daga cikin dare ka yi ƙoƙari ya zamanto ƙari a gare ka, ana tsammanin Allah zai tada kai a wani matsayi abin yabo da jinjina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba gare mu ya ku mutane akwai wata ‘yar ƙiftawar idanu da take lahaza ce mai saurin wucewa, ita ce lokacin sallar asuba, a lokacin da ɗan adam yake tashi cikin dare. Kuma akwai wata sa'a da ake amsa addu'o'i wato a cikin 1/3 dare na ƙarshe. Ka yi amfani da wannan dama da ke tashi kana gaya ma Allah bukatunka, kuma ka yawaita neman gafara a wannan lokaci. Ya ku mutane, gaba gare mu har yanzu akwai wasu sati da ake yin ibada mai girman gaske. Wannan ibadar ita ce sallar Juma'a. Ita kanta akwai wata sa'a a lokacin da ɗan adam in yayi muwafaƙa yana roƙon Allah a wannan lokacin, duk abin da ya roƙa Allah zai masa wannan alfarma. Yawaita addu'a cikin wannan wuni har zuwa darensa. Gaba gare mu ya ku mutane akwai azumi na ranaku farare, da su ne ake cewa wato akwai ranakun 13, 12, 13, 13, 12, 13, 14, 15, kwanaki guda uku. Sannan akwai Litinin da kuma Alhamis. Dan tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana bijiro da aikin bayi ranar Litinin da Alhamis. Zala ya ce ina so a zama an bijiro da aiki na ina mai azumi a wannan lokaci. Imam Tirmidhi da Ahmad duk sun fitar da wannan hadisi. Ina haɗa ku da Allah, ina kuma haɗa ku da Allah ku dawwama wajen aikata aiki nagartattu, ku yi watsi da munanan ayyuka. Mumini wannan shine fatarsa kullum ya rinka aikata aiki nagari, shine kuma damuwarsa da fatarsa ya zamanto yana yi ma Allah da'a har mutuwa ta same shi a wannan lokaci. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah a bisa ni'imar da kai mana na riskan watan Ramadan har kuma ya wuce ya bar mu. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah wajen taimaka mana da kai wajen samun azumin watan Ramadan da kuma tsayuwar dare da aka yi da karanta Alƙur'ani da yin sadakoki da kyautatawa. Duk waɗannan ba su samu ba sai da samarwanka ya Ubangiji da kuma kyautarka da kyautatawarka da karamcinka. Allah ka karɓa mana ya Allah. Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, ka ruɓanya ladanmu ya Allah, ruɓe wato da ba adadi, ka ‘yantar da wuyayenmu daga barin wuta. Ya Allah, ka ji wato ka ji kan iyayenmu, ka nesanta wuyayensu daga barin wuta. Kai ne mafi girma da daraja da karamcin wadda za a roƙa ya amsa, kuma kai ne mafi alherin wadda yake bayarwa in an roƙe shi. Yi salati wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, annabin ku wadda Allah ya umurce ku da yin haka. Lalle Allah da mala'iku suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati. Nan tsira yana cewa wanda ya yi salati guda ɗaya a kaina, Allah zai yi masa guda 10. Allah ka yi tsira a bisa manzanka Annabi Muhammad da kuma alayensa kamar yadda ka yi tsira ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin Allah kai abin godiya ne da kuma jinjina. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da waɗanda suke mushrikai, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan addini, maƙiyan musulmai, maƙiyan littafinka, ka taimaki bayinka waɗanda suke masu ɗayanta ka ya Ubangijin talikai. Allah kai mana gafara cikin watan Ramadan, kuma kai mana gafara bayan watan Ramadan, domin kai rayayye ne kuma tsayayye dawwamamme. Ka yi albarka a gare mu, kuma ka yi albarka cikin iliminmu, sannan ka yi albarka cikin ayyukanmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu, ka yi albarka cikin ‘ya'yanmu da matanmu. Ya Allah, garuruwanmu ka yi musu albarka.
Ya Ubangijin talikai. Allah ka dawo mana da Ramadana muna kyakkyawan hali. Allah ka dawo mana da Ramadana muna kyakkyawan hali. Allah ka dawo mana da Ramadan muna kyakkyawan hali ya Allah, waɗanda za su iya azumtarsa. Ya Allah, kada ka sanya wannan Ramadana ɗin ya zamanto shi ne ƙarshen wa'adinmu a wannan duniyar. Na roƙonka ya Allah ka sanya Ramadana ya zamanto mai shaida a gare mu ba mai shaida a kanmu ba. Allah muna roƙonka kada ka sanya Ramadana ya zamanto shi ne ƙarshen rayuwarmu cikin wannan wata ɗin. Ya Allah, idan ka sanya wannan to ka sanya mu mu zamanto cewa masu alfarma ne a gurinka, kada ka sanya mu waɗanda ka haramta mu ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah a bisa cika wannan azumi. Godiya ta tabbata a gare ka bisa iso da mu da kai watan Ramadan da kuma bayan Ramadan. Godiya ta tabbata gare ka a bisa wannan azumi da ka ba mu dama muka yi da kuma tsayuwar dare da aka yi. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka azumci wannan wata ɗin da imani da samun lada da riskar Lailatul Qadr da kuma rabautuwa da gwaggwaɓan lada daga wajen ya Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu duka gaba ɗaya, ka sanya mu cikin waɗanda ka karɓi ayyukansu a wannan wata ɗin ya Allah. Ya Allah, muna ban kwana da wannan wata ɗin, Ubangiji ka tara mu cikin soyayyarka da waɗanda ka fi so ka saka mu cikinsu ya Allah, da dukkan sauran musulmai. Muna roƙonka ya Ubangiji a bisa cika wannan wata mai karamci, muna roƙonka albarkarka ya Allah da albarkar addu'o'i da muka yi, muna roƙonka kuma ka tsarkake zukatanmu daga munafurci, tsarkake harsunanmu daga ƙarya, ka tsarkake idanuwanmu daga barin kallon haram, ka ba mu kyakkyawar niyya ta gaskiya ya Allah. Ka wanke zukatanmu ya Allah cikinta da wajenta ya Allah, ka ba mu hasken cikawa na wannan wata ɗin ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka bisa wannan ni'ima ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah a bisa wannan gwaggwabar baiwa mai girma da ni'ima da kai akan mu ta isowa wannan watan Ramadan. Allah ka karɓa mana ya Allah. Ya Allah, idan waɗannan kwanaki sun wuce da gaggawa ba tare da lura ba har sun wuce, ya Allah muna roƙo ka sanya mana a cikinsa wani babban rabo wanda za mu samu a ciki na rahama da kuma gafararka da ‘yantawarka daga barin wuta. Allah ka sanya mu da wannan kwanaki da muka yi ya zamanto karɓaɓɓe a gare ka ya Allah. Sanya mu cikin waɗanda ka amsa musu kuma kai musu albishir da aljanna kuma ka tabbatar musu da abin da suke buri a wajenka. Allah ka ba mu wannan ni'ima ya Allah. Godiya ta tabbata gare ka a bisa wannan ni'ima. Godiya ta tabbata gare ka bisa wannan cikawar watan Ramadan. Godiya ta tabbata gare ka da ka iso da mu kuma ka nuna mana bayan watan Ramadan. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah a bisa tsayuwa da azumi da ka bamu. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi azumin nan da imani da samun lada da riskan Lailatul Qadri da rabautuwa da babban lada da gidan aljanna ya Allah. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukum Allah wa iyyakum.